Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na maganin rariyar hannu. Laƙani ne na maganin rariyar hannu mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan maza da mata da suke da matsala na rariyar hannu, to albishirinku, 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 ga maganin rariyar hannu mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Rariyar hannu shine za ka samu wani mutum dukkan abin da ya shigo hannunsa ko kuma dukkan wani abu da ya kama sai kaga abin yana lalacewa, ba a samun ci gaba abin. Ko kuma wani za ka samu yana kasuwanci sai kaga ana yin ciniki sosai amma kuma sai a rasa kuɗi ina yake shiga, kasuwanci dai kullum babu ci gaba. Ko kuma mace ne za ka samu ita ma tana yin jaura, tana saye da sayarwa, amma kuma duk abin da ta kama maimakon a riƙa samun ci gaba abin sai a riƙa samun ci baya, ba a dai samun yanda ake so. To duka dai maza da mata idan an ce rariyar hannu dai ba wanda bai san me ake nufi da rariyar hannu ba. Idan kai namiji ne ka san kana da matsala na rariyar hannu, to wannan sirrin naka ne. In dai mace kin san kina da matsala na rariyar hannu, to wannan sirrin naki ne insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na rariyar hannu, magani ne na rariyar hannu. Dukkan namiji da kake fama da matsala na rariyar hannu, wani za ka samu yana yin kasuwanci amma dukkan abin da ya taɓa da hannunsa sai abin ya riƙa lalacewa, ba a samun ci gaba. Ko kuma mutum ne za ka ga yana yin kasuwanci maimakon a riƙa samun riba abu yana gaba abin sai ya riƙa baya kullum. Ko kuma wani ma za ka samu sai ya je ya ajiye kuɗi, daga baya idan ya zo sai ya samu wasu sashi na kuɗin babu. Haka mace ma za ka samu wata idan tana yin sana'a za ka ga ana ta yin ciniki amma kuma sai mutum ya rasa ina kuɗin suke shiga kullum, maimakon a riƙa samun riba sai a riƙa samun cima baya abun. Ko kuma ki je ki ajiye kuɗi, idan kin ajiye ki zo ki nemi wannan kuɗin ki rasa. Insha Allah wannan sirri ne na rariyar hannu, laƙani ne na rariyar hannu mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Da shi wannan sirrin yadda ake amfani da shi, ana amfani ne da shi kala biyu. Za mu faɗa dukkan wanda mutum ya ɗauka ya je ya yi, to insha Allah zai samu biyan buƙata da yardar Allah. Da shi wannan za mu fara ba da na rubutawa. Da wannan idan mutum yana so zai amfani da shi ko mace ko namiji, da farko mutum zai samo itace ne na lalle. Mutum zai je jeji, ko mace ko namiji, mutum ya je jeji ya nemo itacen lalle. Idan ya karye shi to sai ya zo sai ya shanya shi sai ya bushe. Idan ya bushe ɗin nan to mutum zai rubuta wannan ayar ne a jikin allo kamar yadda kuka ganta nan ƙafa ɗaya, to mutum zai rubuta ta ƙafa 111, ƙafa 111. To ana rubuta ta ƙafa 111 kullum tsawon kwana 7. Yau 111, gobe 111, jibi 111, kullum tsawon kwana 7. To lokacin da mutum zai sha sai ya bari sai dare ya yi ya gama komai bacci zai yi, sai mutum ya wanke rubutun. Bayan mutum ya wanke rubutun sai ya sha. Idan ya sha kuma sai ya rage kaɗan sai ya zuba a hannayensa guda biyu, ya wanke hannayensa daga gwiwar hannunsa ne, tsintsiyar hannunsa mutum zai wanke gwiwar hannunsa.
Duka guda biyun sai mutum ya shafa wa kansa da fuskarsa. Idan kuma mutum wuridinsa zai, to ana yin wuridinsa ne 1111 dukkan bayan sallan farilla tsawon kwana 7. Daga kan asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i ake yin sa 1111. Shi kuma wuridi ne, wallahu ya'simuka minan nas. Idan mutum zai yi sai da niyyar Allah, dukkan wani abu da zan taɓa da hannayena ko zai shigo hannuna, Allah ka sanya masa albarka. Allah Ubangiji ka raba ni da wannan matsala na rariyar hannu da ke fama da shi. Kuma ana yin wuridinsa ne 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas mutum zai nemo zakaru jajaye manya guda uku, sai mutum ya zo sai ya yanka, sai ya gasa, sai ya rabar wa almajirai sadaka. To in dai ka yi wannan ko kin yi wannan, kai da rariyar hannu kun rabu har abada insha Allah. Kuma dukkan abin da ka taɓa ko ya shigo hannunka ko kasuwanci kake, za ka riƙa samun ci gaba da albarka insha Allahu ta'ala.